Assalamu alaikum mutanena, barkanmu da wannan lokacin. Wannan shi ne darasinmu na shida bayan mun yi darasi na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na biyar. So yau kuma Allah ya kawo mu darasi na shida wanda za mu yi bayani ne kuma kan ƙirƙirar hoto da AI, wato image generation ko creation da AI. Wanda abin da kuke gani a kan screen ɗina nan gurin application ne da dama wanda za mu yi amfani da su domin ƙirƙirar hoto. Kamar yadda kuke gani, akwai ChatGPT, akwai Gemini, akwai Qwen, akwai Meta AI, akwai Copilot, akwai kuma Tinker kamar yadda kuke gani. Wanda shi Tinker ɗin saboda akwai Grok a cikin shi, shi yasa na kawo shi, akwai kuma Flux. Yawwa, amma su karan kansu ba sa yin hoto, amma sauran wa'innan duk kowa ya model ne mai zaman kanshi wanda yake ƙirƙirar hoto nashi. Nashi, kun gane, ba wai na wani ya kwafa ba. So abin da za mu yi amfani da shi a nan, abin da nake son ku fahimta a nan, duk inda ka shiga AI ka ga an rubuta create image misali haka, da ka shiga haka ka ga akwai koma kamar ChatGPT, shi koma bai sa ba zai yana hoto. To za ku ga dai gashi an ce create an image a nan, to da ka gani haka ka san ma yana yin hoto. Haka kuma in muka shiga Gemini su ma kai tsaye za mu ga hakan. Dukkansu kuma in muka shiga za mu gani, in ka danna gurin plus sign ɗin nan za ka ga ga create image nan da editing. Kun gani? Haka sauran ma ga su nan, su Qwen ɗin nan su ma idan ka shige su, su ma za ka ga in ka danna gurin wannan plus ɗin haka za ka ga akwai create image a can ƙasa, gashi nan kuna ganin shi a nan gurin. Kuna ganin shi? Yawwa. To ga su nan dai. Haka kuma again idan muka shigo Meta AI, su ma Meta AI su ma za ku ga suna da create an image ɗinsu, gashi a nan gurin. So dukkansu kowanne yana da nashi. So saboda haka za mu bi su dalla-dalla. Ga Copilot ma. Shi ma Copilot idan muka shiga shi ma za ku ga nashi a nan gurin. Kuna gani? Shi kuma abun nan Tinker da muka kawo shi, shi mun kawo shi ne domin mu yi amfani da Grok da kuma Flux a cikin shi domin ƙirƙirar hotuna. Wanda su karin kansu ba sa yin hoto kamar yadda na ce, sai dai me sun kawo model ɗin da za su yi hoto a ciki, kamar in ka shigo type to create su kuma a nan. In ka shiga type to create su ma za ka ga under image gashi nan gurin. In ka taɓa wannan ɗan arrow ɗin za ka ga bayan ga Gemini, ga ChatGPT, ga Flux ɗin da muke magana, ga kuma Grok da muke magana. So dukansu za mu iya ƙirƙirar hoto da su ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tai kai tsaye. So a nan gurin abin da ya sa zan yi amfani da Gemini, Gemini ba zai taɓa hana ni yin hotuna ba komin daɗewa da zan yi, amma in ChatGPT ne idan baka yi subscription ba da ka yi hoto uku suna iya dakatar da kai, wanda ni na yi subscription. Amma bari amfani da wanda kowa zai iya amfani da shi ba tare da an dakatar da shi ba, saboda so muke ku je ku yi ta practicing. So kuma muke ku yi ta practicing yadda ake hotuna. Ku yi ta practicing, mun zo gurin da ya kamata ku mai da hankali again sosai, saboda daga hotuna kun san da inda muka dosa, kuma videos muka dosa. To abin da za mu yi a nan gurin kamar yadda kuke gani gashi. Mun shigo cikin Gemini ɗinmu kamar yadda kuke gani, wanda ko ka so ko ma baka so ba kana iya kai kawai da ka ce mai ma hoto zai ma. So amma dan ka mai da hankali kan abin da za ka yi, kawai ka shigo wurin wannan plus sign ɗin haka, sai ka danna wannan image ɗin. Da zaran ka danna image haka shi ya san abin da kake so za ka yi. Saboda haka misali ga yana zan rubuta wani abu don ku ga sakamakon da zai bani. Misali na rubuta mai "Ƙirƙira hoton wani matashi Bahaushe sanye da babbar riga yana tsaye a gaban katafaren masallaci." Sai na ce cinematic ultra realistic. So wannan na yi bayanin abubuwa kusan guda biyar a cikin shi wanda ku kanku kuna buƙatar ku san su a duk lokacin da za ku yi hoto. So haka ga yanan zan tura mai. Sannan kuma akwai abin da ya kamata ku ƙara, ya danganta ga irin yadda kuke son hoton, mai tsawo ne ko ba mai tsawo ba ne. Wani lokaci in kana buƙatar shi mai tsawo sai ka ƙara da aspect ratio ɗinka. Misali sai ka ƙara ka ce aspect ratio 16 by 9 idan babu option ɗin da za a yi selecting ɗin shi, sai ka ba shi haka. To da zaran ka tura mai haka shi kuma zai ji abin da kake so, ga yanan zai fara creating image. Ya kuke gani? So a haka ake creating hoto ba wani wahala, amma sai kun laƙanci yadda za ku rinƙa ce ma AI ya muku hoton domin ku rinƙa samun sakamako mai kyau. Mutane dama za ka ga suna hoto amma hotonsu bai ba da ma'ana ko wani abu. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi an gama min wannan hoton. Dan Allah ku duba ku gani, da Hausa ne bayani amma kuma ba abin da bai gane ba. Saboda haka ba sai ka ɓata lokacinka ba, in na zumo muku shi za ku gani gashi. Kun gani komai ya wadata a wurin. So a haka ake ƙirƙirar hoto wanda wani gurin bari mu je misali Bari mu kwafe shi gaba ɗayan shi. Bari kuma mu koma zuwa ChatGPT domin shi kuma mu ga sakamakon da zai bamu. Shi ma za mu tayi da yaren Hausan. Ka ga dama ka yi da Turanci ka samu damuwa. Muna yi da Hausa ne saboda masu son su gane da Hausa. Ga nan zan tura ma ChatGPT shi ma kuma bari mu ga sakamakon da zai bamu. Kun ga shi ma ina tura mai, kun ga ya fara generating zai muni. Kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, za mu tafi kuma zuwa Copilot su ma mu ga sakamakon da za su bamu. To haka ake ƙirƙirar hoto, ba ya da wani wahala, amma muna son ku fahimci waɗansu abubuwa guda biyar da za ku laƙanta lokacin ƙirƙirar hoto. Kun ga ga Copilot ma gashi nan shi ma yana creating image, kun gani ko? Wannan kenan. So wannan wai muna yin text to image kenan, ba wai mun kawo mai wai hoto ba ne. Za mu zo gurin da za mu nuna muku kuma yadda za ku amfani da hoton ku ku sarrafa shi zuwa wani kuma abubuwa daban-daban. Yauwa, mu fara step by step ne. Ga ChatGPT can ya gama mana, bari mu koma mu ga sakamakon da ya bamu. Gashi nan, bari in ƙara haske. To kun ga na ChatGPT shi ma. Kun gani ko? Kun ga na ChatGPT, kun gani? Kun ga shi ma hoto ya fita kamar yadda kuke gani. So haka ake yin hoto. Ga Copilot nan shi ma yana ƙoƙarin gama mana nashi, shi ma kuma kun ga nashi. So ku da kanku nan za ku iya gane wanne ma yafi kyau ne a ciki. Kun ga Copilot fa da kuke ake raina shi, shi ma fa ya iya hoto. Ku duba ku ga hoton da ya bada. Ku duba ku gani fa. Kun gani? Kamar da gaske rigar ta yi wani squeezing irin daga cikin mota ya fito ɗin nan. Ya kuka gani? Kun ga aikin Copilot ko? In ka gama kawai haka sai ka danna abin download, gashi nan a nan gurin kamar yadda kuke gani. So saboda haka abin yake haka. Kuma duk da Hausa ne musu bayani fa, shi yasa suka bani shi haka. Inda Turanci ne musu fa sai ya bambanta. Saboda za su je ya danganta ga yadda AI ɗin yake fahimtar Turancin. Kun ga kowanne da irin kamannin shi. So mun yi Copilot, mun yi Gemini, mun yi Gemini, mun yi Copilot. Yanzu bari mu shiga Meta AI. Da mun shiga Meta AI muka danna shi ma create an image haka, shi ma nan sai mu rubuta mai. Na tabbata kowa yana da wa'innan abubuwan da kamar yadda na gaya muku, kar ku manta kuma da subscribing da mu domin ku rinƙa samun wa'innan dabaru na AI ɗin kamar yadda muke koyarwa. So muke kowa da ke bibiyan mu ya iya sarrafa AI tun daga farko har ƙarshe. Saboda gashi nan mun tura ma Meta AI, su ma za mu je irin nasu fahimtar da za su yi gurin ƙirƙirar hoto. Gashi nan su ma kun gani suna yi mana. Kun gani? Meta AI option biyu ma za su baka, sai ka zaɓi wanda kake so. Kamar yadda kuke gani gashi ya kammala mana nasu, kun gani gashi. Ga kuma ɗayan nan. Ya kuka gani? So haka ake ƙirƙirar hotuna, kuma akwai abubuwa da dama a cikin Meta AI za mu zo mu yi bayani da shi a nan kamar yadda kuke gani. Wanda a hankali a hankali za mu koya muku, ba ma son mu rushing ɗinku ya kasance kun bar wani abu a baya. So kamar yadda kuke gani, wanne ne ba mu taɓa ba a cikin nan gurin? Yanzu Qwen ne ba mu taɓa ba, gashi nan. Shi ma bari mu shiga na 'yan China ne, bari mu ga su ma za su fahimci Hausa yanda ya kamata. Saboda haka bari mu gani su ma ga su nan gurin create image. Kamar yadda kuke gani su aspect ratio ɗin zan iya select wanda nake so a nan gurin. Gashi nan su ma zan ɗaura musu da Hausa mu ji me za su ce mana. Su saboda ma na selecting aspect ratio ma ina iya cire shi a nan gurin saboda su suna da gurin option ɗin da suka bada. So ga nan mun tura ma Qwen, su ma kuna ganin muna tura musu ma suka fara hoto kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba. To amfanin wannan create image ɗin da kuke gani kenan, saboda ka sauƙaƙa ma AI ɗin abin da kake buƙata kawai. So gashi nan shi ma Qwen zai iya kai shi, shi ma ya bamu abin da zai bamu na hoto shi ma da yaren Hausa da muka tambaye shi. Gashi nan yana ƙoƙarin yi shi ma. So saboda kafin ya gama, bare sauran wanne ne ya rage ba mu je muka yi ba? Ok, za mu je cikin ya yake da suna Tinka kenan, za mu yi amfani da Grok a ciki. To ga yanan su ma sun kammala nasu. Ayya. To inda ake matsala da 'yan Chinese kenan, su fa 'yan Chinese ba su iya Hausa ba wallahi. Damuwar da muke da su, to kun ga yanzu wai abin iyaka abin da suka fahimta kenan a cikin Hausan. Kun gani? To amma in yanzu misali zan je in ce ma ChatGPT, misali bari mu koma can, kun ga su Qwen su inda aka ƙwari 'yan China kenan, su ba su iya Hausa ba. Yanzu misali bari in je in ce ma ChatGPT canza min wannan zuwa Turanci. Misali canza min zuwa Turanci, zuwa, sorry, zuwa Turanci. Yanzu idan na tura mai wannan haka, wannan yake tabbatar cewa kin har yanzu ba su iya Hausa ba yanda ya kamata. Bari ku gani yanzu. Yanzu na ce mai, bari ku gani, na ce mai canza min zuwa Turanci. Dama dai na san yanzu kun iya irin wannan abubuwan yanzu. Ai mun alhamdulillah yanzu a front ina ganin ba mu da damuwa. Yanda dai muka biyo, in mutum ya kalli da yanda muka bidiyo ɗin mu dai magana da AI bai da wahala. To shi ma kun ga hoto zai mana, abin da ba abin da nake son ya ce min kenan ba. Ina iya ƙara takura shi kada ya min hoto, ni ba hoto nake tambaye ka ba.
Saboda misali na fara, abin da matsalar kenan shine na fara yin hoto ne, shi yasa a gurin da na fara hoto ne kuma na tambaye shi. Amma na dawo na buɗe new chat haka, yauwa haka. Kamar yadda kuke gani, bari in cire aspect ratio ɗin, shi ma sai tunanin kamar hoto nake so. Sai in sa wannan a cikin ɗan kwana haka. Yana da matuƙar amfani, shi zai nuna cewa ga abin da kake so. Misali, canza min zuwa Turanci. Gashi nan kawai sai in tura mai haka. Ai wai saboda ya saba da hoto yanzu. Bari mai haka. Kada ya ba mu wahala. Bari in canza mai saman nan. Sai in ce mai "Turn this into English." Gashi nan Hausa text into English. Yin tura mai. To abin da nake son ku fahimta a nan gurin, kun gani ai kamar yadda na muku bayani na AI, idan fa ka bashi abu mai kyau zai baka abu mai kyau, idan ka bashi a duƙunƙule shi ma zai baka a duƙunƙule. To kun ga a can gurin, kun ga ai kai tsaye ne mai wani abu wanda bai fahimta ba, shi yasa yake ta bani abin da ya ga dama. Amma kun ga me da na canza mai, kun gani ce "Turn this", kun gani na ƙara bayani dalla dalla, shi yasa ake cewa prompt yana da matuƙar amfani. Kun gani, "Turn this photo, turn this Hausa text." Kun ga na ce mai Hausa text, ina gaya mai Hausa text ne fa na bashi into English. Kun ga sai ya bani shi yanda ya kamata. To haka ake yin bayanin dalla dalla, saboda kuma an kuka lankanci haka za ku kasance ba ku samun damuwa. So kamar yadda kuke gani, gashi zan kwafe shi wai dan mu je wai Qwen ne mu ga tunanin su ne Hausa ne ba su ganewa ko me. Shi yasa yanzu na dawo gurin Qwen din kamar yadda kuke gani, tunda wai mace wani ce, amma kun gani yanzu ga na tura mu Qwen da Turanci. Gashi na tura mu Qwen da Turanci, yanzu sai mu ga sakamakon da zai bamu. Kun gani, "Create an image of a young Hausa man wearing a flowing traditional robe", babban riga in bracket, "standing in front of Grand Mosque, cinematic" da sauransu da sauransu. To bari mu ga sakamakon da zai bamu. To me yake nufi? Kun gani, at least yanzu ya maida shi da babban rigai da wannan abin. To a nan gurin za ku fahimci dai yanda kowa suke, wai su wancan ne masallaci saboda sun raina mutane wa yau. To kamar yadda kuke gani dai gashi. Yanzu da aka yi mai gwari-gwari, kun ga ya fahimta. To a nan za ku fahimci ina za ku rinƙa ƙirƙirar hoto, ina ne ba za ku rinƙa ƙirƙirar hoto ba. Dama dai ba ma ƙirƙira wani abu da Qwen hoto ko makamancin su, bidiyo muka yi mai da hankali da chatting. So abin da dai muke son ku gane kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai duk mun yi hotuna da su kuma kowanne an bamu. Kamar yadda kuke gani gashi kuma za mu shigo Q Tinker. A Tinker kun gani kamar shi ma za mu je, kamar yadda muka gaya muku za mu yi amfani da Grok, ga yana a ƙasa wurin ƙirƙirar hoton. Gashi mun taɓa Grok, shi ma anan sai mu rubuta yaren da muke so. So bari mu ga Grok su kansu suna fahimtar su ma Hausa ce ko su ma sai a hankali. So gashi na shi ma za mu ƙirƙiri hoton da shi, za mu kwafa mu tai can shi ma mu ga me Grok zai bamu, shi ma zai gane da Hausan koko ba kowane AI fa ne yake jin Hausa kamar yadda ya kamata ba. Kamar yadda kuke gani gashi na yi selecting duk abin da ya kamata na in gyara shi ya zama JPG kamar yadda kuke gani, sai in tura in ja wannan layin haka. Da zarar na ja layin nan haka, za mu ga Grok sakamakon da zai bamu. Gashi nan na danna, shi ma zai fara. Saboda haka idan yayi za mu gani shin shi ma yana jin Hausar ko bai jin Hausar. So haka dai ake ƙirƙirar hotuna. Abin da kawai sa muke da Hausar dan kawai mutane su fahimta, amma in Allah ya sa ka iya Turanci, to da Turanci za ka ji sauƙin harkar nan ba tare da ka sha wahala ba. Mai Hausan ma ba zai sha wahala ba in dai ya iya Hausa shi ma yanda ya kamata. To kamar yadda kuke gani ga Grok shi ma, tab jan. To Grok ma gashi nan yayi iyaka abin da zai iya yi shi ma. To haka dai ake. To kai zaka fahimta, kai da kanka zaka fahimci ina ne zaka rinƙa hoto kaza, ina ne zaka rinƙa hoto kaza. Ga dai Grok su ma sun yi nasu, kun ga sakamakon da muka samu. Saboda haka zaka zo ka iya canza ka koma kuma Flux, kaga kuma su kuma wani irin haukan za su bamu. Kamar yadda kuke gani gashi ma mun zo Flux, su ma bari mu ga suna jin Hausa ko ba sa ji. Ba kowa ke jin Hausa yadda ya kamata ba. So haka ga Flux nan shi ma za mu danna mai shi ma mu ga sakamakon da zai bamu. Bayan mun canza shi zuwa JPG ɗin nan, aspect ratio mu sa mai shi ma na tsaye. So bari mu tura ma shi ma Flux mu ga su ma sakamakon da za su bamu. Su ma shin suna jin Hausar ko kuma su ma dai Turancin suke so? Yauwa, ga yanan shi ma yana ƙoƙarin creating, shi ma za mu ga sakamakon da zai bamu. To a taƙaice dai gaskiya in ana magana Hausa, a taƙaice dai in taƙaice muku, in ba ChatGPT da Gemini ba dama, so gara gara a ce har da Copilot ɗin. To kamar guda ukun nan saboda su ne the best gaskiya in dai maganar su fahimce ka ne da Hausa.
Da Gemini da ChatGPT da Copilot sun gamsar da mu. Amma wannan generating ɗin da muke na wa'innan bidiyon, ku kanku kun san su suka cancanta kuma su ne suke fahimtar Hausa daidai da irin abin da muka ba su. Amma duk sauran kaga ko lalube suke yi, Hausa na musu wahala. Kamar yadda yanzu da muke yin videos ɗin nan, kun san dai da Google muke yi, kuma kun ga Hausa tana fita yadda ya kamata. So haka abin yake shi ma a nan AI ɗin ba kowa ya koya ma AI ɗin shi Hausa yadda ya kamata ba ya fahimce ta kamar wa'innan guda ukun da na lissafo muku. So a haka za mu mai da hankali muna amfani da su, saboda kawai mun nuna muku dai yawancin AI ɗin duk suna yin wa'innan bidiyon hotunan. So ba wai kawai mu taƙaita ku a wani guri ba, bayan kuma akwai waɗansu faɗaɗa abubuwan da ya kamata ku sani. So gashi nan shi ma muna jira, shi ma ko wahala yake bashi ne oho. Kun ga dai gashi nan shi ma dai yana ta fama. Ya kasa fassarawa ne, ya kasa fahimta ne. Ga dai shi nan yana da ƙoƙarin zai mana abin da zai mana. So kafin nan bari mu wuce gaba mu koma mu ci gaba da ayyukan mu yanda ya kamata. Ba yanzu dai abin da nake son in gane ku gane kenan yanda ake hoto. So yanzu mun iya yanda ake hoto a rubuce kenan. So duk abin da yanzu wannan assignment ne, duk abin da yanzu ka rubuta ma AI ka ce ya ƙirƙira ma hoto, na tabbata yanzu za ku iya. In yanzu cewa kai haɗa min zaki, hoton zaki, zai baka. Ko kuma ka da turanci ma kawai ka ce create an image of misali giant lion, misali giant lion in a jungle. Jungle ɗin dai? Yawa, in a jungle. Kawai da ka tura mai haka, kun gani, create an image of giant lion in a jungle. Da ka tura mai zai baka. Duk abin da ka ce zai rubuta ma zai baka. In ma content creation kake yi, ma thumbnail kake son zaka ƙirƙira, ko ma poster ce ta fim kake son ka yi, lafiya lau zaka iya haɗa poster ka ta fim. Misali kamar yadda kuke ganin muna haɗa postocin mu, to kun gani ga yana ya haɗa min hoton lion. So ba abin da ba za ka iya ba. Misali kana iya ka ce mai misali create, ko kuma bari mai da Hausa ma kawai in danna SP kan nan. Yauwa, ka haɗa mani hoton poster na fim nake son in yi na Lion King, wanda ka haɗa shi tare da su kasango, su biri, su zaki, kuma ka yi su kamar wata masarauta ce wadda za su haɗa wani cinematic film ya ja hankalin ɗan kallo. Poster ce nake so ka yi min mai kyau. Ga nan bari mu gani da Hausa zai fahimta. Na san dai akwai matsala, amma dai so nake ku fahimci abin da yadda ake so. Kamar yadda na gaya muku, na ce muku Gemini suna jin Hausa da speaker sosai, suna ɗauka da wuri fiye da sauran. Yanzu ga nan poster ce na ce mun, bari mu ji zai gane poster. Kun ga dai da Hausa ne abin gwari-gwari. So na ga can ana gaya mana wai abin nan ya gama. Ayya, an samu matsala. Kun gani masarautar kawai ya ji. Kuma me ya yi amfani da hoton da ya ƙirƙirar mana na wannan mutumin da ke gaban masallaci. To kamar yadda kuke gani, masarautar gaskiya. Amma dai ya yi mana poster. Abin da kuke nake son ku fahimta. Kun gani misali a ce poster ce kake son za ka yi na wani fim. Kun ga ya yi mana poster. Bai san kasango da Hausa ba da sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi, masarautar gaskiya, fitowar sabon zamani. Fasali na cinematic. Musa Garba, Zainab Bello. Kamar fim dai, kun ga ya haɗa muku wannan poster ce fa ya haɗa mana. To kun gani ya haɗa mana poster yanda ya kamata. To amma inda a rubuce ne zan je mai da turanci ko kuma in mai turanci misali, bari mu mai da turanci mu ji kuma. Create a poster, a movie poster for a Lion Kingdom. In a Lion Kingdom where there is warthog, monkey and honey badger. Make it very cinematic, look like a movie, like in a movie of a Lion King where there are a lot of struggle to fighting for the crown or something like that. So create a poster, movie poster for me that will grab attention of users or viewers kai. Kun ga yanzu da yake turanci ne, bari mu ga sakamakon da zai ba mu. Kun gani da yake turanci ne. To amma an kai rubutu, kai ma kai rubutunka da Hausarka, tunda ai kun ga speaker na taɓa. To kai ma kai rubutunka da Hausarka So ka ga ka ce a fassara ma shi zuwa Turanci, sai ka zo ka ɗaura mai. To dan AI ɗin ya sauri ya fahimci abubuwan da zai maka. Kun ga can da Hausa ne ya bani shirme. To amma yanzu kun ga da yake da Turanci su, wato Turanci shine nasu. Kun ga Turanci fa kowa ya bayyana. Kun gani? Gashi nan an kawo duk abin da ya kamata a kawo. Kan gani, ga yanan poster ta fito. In misali poster za ka haɗa na fim ko wani abu, kamar yadda kuke gani gashi. So idan ma misali a ce kana da characters ɗinka wanda za ka haɗa poster da su, duk sai ka kawo hoton su, ka ce movie ne za ka haɗa, ka haɗa maka poster da za ta jawo mutane su kalli wannan fim ɗin naka da sauran shi, kamar yadda dai kuke gani gashi. So wannan kenan. So haka ake haɗa hotuna da AI kamar yadda kuke gani cikin Gemini muke, kuma za mu iya ci gaba da haɗa abubuwa da yawa. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan mun yi shi ne domin ku je ku yi practice. Yanzu so nake kowa ya je ya iya haɗa hoto. Ka je ka yi ta faɗin duk irin hoton da kake son a yi maka, ko ta ina ne, ka je a haɗa ma shi kai tsaye ba tare da ka wani sha wahala ba. Kuma Gemini ba za su taɓa dakata da baka hoto ba, kamar yadda kuke ganin dai ina ta yi da su. So haka ake haɗa hoto. So sai kuma misali a ce hotonka ne kake son ka yi amfani da shi, kai ma kuma ka yi abin da kake so. Misali bari mu shiga ChatGPT in yi a can ku gani, sai mu dawo kuma Gemini ku ga sakamakon da za su bamu. To shi ma dai mu ƙara shi a wannan darasin domin mutane su ɗan fahimci abubuwa da yawa. Misali nan kana da hoto ko hoton wani, misali gashi, a misali ka zo Gemini, ka zo cikin ChatGPT yanzu nan gurin, kana son za ka yi amfani da hotonka kai wani abu da shi. Misali ka danna wannan ɗan plus ɗin, sai ka tafi photo cikin wayarka. Ga yanda ka tafi cikin wayarka, sai ka je ka ɗauko hoton da kake son ka yi amfani da shi. Zan je in ɗauko na wanda zan amfani da shi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi na kawo hotona a nan gurin daga cikin wayata. So abin da ake so a nan gurin shine a duk lokacin da kake son za ka yi hoto, za ka yi amfani da hotonka ka sarrafa shi zuwa abubuwa da dama. Sai dai in dama a wurin kake son ka zauna, ba wai wani wuri kake son ka canza ba. To kamar yadda kuke ganin wannan hoton nawa, abin da nake so in ba ku dabara shine duk lokacin da za ka fara amfani da hotunanka kana sarrafa su da AI, ka samu wani hotonka mai kyau wanda ka kalli kyamara sosai, sannan sai ka cire background ɗin da ke bayan shi. Yauwa, kamar yanzu kuke ganin wannan hoton, kawai abin da zan yi kawai sai in ce remove the background, ko kuma abin da zan sai in ce mai kawai canza background ɗin zuwa fari. Kamar yadda kuke ganin ga dai hoto na nan wannan ko. Yauwa, gashi sai in ce ai MTN. Gashi nan sai in ce canza background ɗin zuwa fari. Canza background ɗin zuwa fari. Kun gani? To kun gani haka, canza background ɗin zuwa fari. To shi zai bani dama ya kasance duk wata hayaniya da ke bayan hoton nawa za a kawar da shi, domin duk lokacin da zan amfani da wannan hoton, AI ya fahimci character da ake so a yi amfani da ita gurin hoton. So haka in ka fara cire background ka maida shi zuwa fari, so za ka sai kai saving ɗin shi, kaga kana da wani master copy naka wanda za ka rinƙa amfani da shi a duk lokacin da kake son za ka yi aiki. Kamar yadda kuke gani gashi, yanzu kun ga na maida shi background ɗin ya zama fari. Saboda haka duk wani hayaniya da ke baya AI ɗin ba zai ruɗe da ita ba yanzu. Saboda haka ni ɗin ne kawai yanzu zan ɗauke ni in rinƙa aiki da ni, sai in saving ɗin shi haka. In ka zo kawai kai saving a nan haka, ka yi saving ɗin shi a cikin wayarka. To bayan ka saving ɗin shi a cikin wayarka, yanzu kaga kana da copy, kana da kwafin ka na musamman yanzu kamar yadda kuke gani. So saboda haka yanzu na duk abin da kake so sai kai da shi. Amma kaga kana da hula a nan gurin. To haka in ka so ka ga dama ka ce ya cire ma hular kawai. Ita ma kuma zai iya cire ma ita, sai dai AI bai san ya yanayin gashin kanka yake ba in ya cire ma hulai. Bari mu gani to, sai mu ce kawai cire mana hulai. Cire mana hular. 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 Wannan zai gane? To gashi nan. Kun gani na ce cire mana hular. To sai mu ga me zai mana. Ba lalle ba ne ya san tsarin gashin kanka. So yana iya cire hular ya ga dama ya ɗaura ma kitso ma, ko ya ɗaura ma dada, ko ya ɗaura ma duk, ko ya ɗaura ma gashin waye waye. Sai dai in kai ne a cikin bayanin sai ka ce gashi na normal gashi ne, bai da tsawo, bai da waye, duk sai kai wani abun nan yanda ya kamata. So in kuma misali duk bidiyon hotunan da za ka yi suna buƙatar hula ne, to lafiya lau. Duk da shi ma ɗin in a front ɗin ne ka ga dama ka ce a canza ma hula da sauran abubuwa, amma dai ya kasance hoton da za ka rinƙa amfani da shi gara a ce ba hula ba komai, yanda AI ɗin ka ba shi dama shi ya ɗaura ma hula, ya ɗaura ma duk abin da yake so game da hoton, kada ya kasance kana yin abin ba tsari. To da za a ga wani ya yi hoto a social media ya ɗaura shi da AI, So kuma za ka ga ya burge ka kanka, kai ma ka so ka irin wannan hoton. To duk shi ma za mu nuna muku yadda ake so. Kuma wani za ka ga yayi hoto ya burge ka, baka san prompt ɗin da ya amfani da shi ba. Duk za mu nuna muku yadda za ku samo irin yadda ake tsara irin wannan hoton, ko ma ku samo version kala kala fiye ma da wannan ɗin, sannan shi ma kuma ku ƙirƙire shi. So bari mu ga yanzu nan da ya cire mana hular, kun ga yadda ya maida ni bayan ya cire min hular. Ya ma yi ƙoƙari, ya ma yi ƙoƙari, amma dai ya canza min kamanni, amma dai ya yi ƙoƙari gaskiya da ya cire min hulai kamar yadda kuke gani. To ka ga dama misali ka ɗauko hoton da a bai ma canza min kamanni ba, irin ɗin da yawa. So kun gani yanzu misali ka ga dama ka aje wannan, yanzu ka aje wannan misali a yanzu a ƙasa, to ka ga wannan za ka iya ka canza shi ka sa duk irin kayan da kake so. Misali kana ga dama kawai ka yi saving hoton haka, sai kuma ka zo ChatGPT, in anan za ka yi magana. Misali ka ga dama kawai ka ce ma ChatGPT ka kawo wannan hoton kamar yadda kuke gani gashi haka. Yau sai ka ce mai to samun kayan sojojin Najeriya, ka kuma sa ni kuma riƙe da misali a filin daga. Misali ka ce samun kayan sojojin Najeriya, Hausa bala'i, sojojin Najeriya a filin daga, a filin da Hausa muke ne, filin daga, Allah sa ya san ma dagan. Ga nan, bari mu gani tun kun gani. So abin haka yake, gashi nan mun bashi ya mana wannan aikin yanzu, samun su kayan sojojin Najeriya a filin daga. So bari mu gani, amma kamar yadda nake gaya muku, in ka tsara prompt mai kyau za ka samu prompt mai kyau. Kamar yadda na gaya muku kenan, prompt mai kyau shi ke bada sakamako mai kyau. Wanda yanzu ina iya zuwa misali mu samo wani prompt na wani hoto da aka yi na soja kamar yadda yake, ka ga ya burge ka, kai ma kana iya zuwa ka ce ka bani prompt ɗin wannan hoton, wannan shigar kayan da aka yi, lafiya lau zai baka. Kun gani ya bani hoton ko? Kun ga ya sa min kayan sojojin Najeriya kamar yadda kun gani, Nigerian Army. To amma a nan gurin sai in ce bari in danna speaker ta nan gurin, sai in mai da turanci mu ji. Okay, now I want you to change the environment. Put me in a battlefield holding my gun and ready to go. You can even add a army cap on my head for protection, well bulletproof, everything well armed. I want to be well armed and make a complete image with legs, everything and hand, everything. Like I also, you can include some of my soldier mate inside the field, something like that. To kun ga dai abin da ne mai kenan, na yi mai bayani ne dalla dalla yanda zai fahimci abin da nake so. Ga nan na tura mai. To ga nan na tura mai, yanzu za mu ga sakamakon da zai bamu. Kuma kun ga me, saboda akan wannan chatting din nake yi, to saboda haka zai kasance ba a canza min location din ba. Kun ga dai gashi nan dai kamar da gaske. Yauwa, an cire min hulata kuma an bani abin da nake so kamar yadda kuke gani gashi. To a nan gurin na ga dama in ce mai a jikin rigar tawa ya rubuta min sunana, ba wai Nigerian Army ba kaɗai. A can ɓangaren kun ga an sa AN nan, sunana ya kamata ya fito ko wani abu. Shi ma ka ga dama ka ce "Write my name", sai ka faɗi yadda kake son ya kasance sunan naka ya kasance a cikin kayan, saboda ya kamar tamkar da gaske. Kamar yadda kuke gani gashi yana ƙoƙarin yi mana wannan. Yauwa, gashi nan za ku gani, bari mu ga sakamakon da zai bamu. Kamar yadda kuke gani gashi, ya kuka gani? Ya kuka gani? Kun ga abu ya fara fita yadda ya kamata. Kun ga an sa mun hula, ana samun hula sai na gani ma kamannin nawa sun fito. Kun ga a cikin laka ne, cikin wane ne da sauransu da sauransu. Ya kuke ganin wannan? So haka abin yake, bai da wata wahala. Kun gani da yake na cire hular, kun ga sai na sauƙaƙa mai aiki kenan. To haka abin yake, bai da wata wahala, kuma normal normal za ka yi kala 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 kamar yadda kuke gani. Sai kuma irin mutanen da suke cewa za su suna son a saka su cikin babban mota ko waye da sauransu, su ma duk za su iya yi. To wannan fa kenan fa a cikin ChatGPT kenan. Idan kuma na shiga cikin Gemini fa, bari in shiga cikin Gemini shi kuma mu ga sakamakon da za su bamu. Shi ma Gemini da ka shigo haka ka danna ɗan gurin plus sign ɗin nan, shi ma za ka iya ɗauko hoto. Gashi nan gurin photos, sai ka je ka ɗauko hoton da kake son ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi zan iya ɗauka wannan hoton shi ma, kamar yadda kuke gani gashi na kawo shi. So akwai abin da ake ce ma prompt, wanda za ku iya samo shi a gurin jama'a, wanda kai ma kuma za ka ƙirƙira prompt ka ce bayan ka yi hoton ka misali ka ce to ba ni prompt ɗin wannan hoton, yadda in ka tashi ka ba jama'a, kai ma ka zama content creator mai ba da prompt kenan. Kamar yadda kuke gani ga na sa hoton, sai in ce ma ChatGPT, Gemini kai, sai in ce put Using this image, make me wear Nigerian army dress and well armed inside a battlefield together with my mate and make it very realistic, cinematic and perfect, not like face swapping. Ga nan na tura mai kamar yadda kuke gani. To na manta ban sa aspect ratio ba, amma bari in bar shi a haka. Akwai wani lokaci a cikin Gemini ko wani sirri da suke da shi, idan hotonka a tsaye ka kawo musu shi, so suna amfani da tsayin hoton nan su baka aspect ratio ɗin. Idan a kwance ka ba su shi, sukan yi amfani da kwantaccen hoton su baka shi daidai da kwantacce shi ma. Kamar yadda kuke gani, wannan ban gaya mai yadda nake son tsawon shi ba, amma kun gani yadda za su bani shi. Wai na ci wahala dai a nan gurin. Ku duba ku gani fa, irin ai an sha wahala, aiki yayi aiki. Kuna gani fa, haka abin yake fa. Kun gani, ba abin da ba za ka iya ba. Ga su nan kala kala, kun gani, hoto za ka iya shi duk yanda kake so. Misali yanzu ka ga dama, a misali ka je ChatGPT, sai ka ce ma ChatGPT, "Ba ni prompt ɗin wannan hoton da kai mini, yanda in ka bani shi zan iya zuwa in kai wurin ko ina ne kuma a yi mini." Misali gashi, in ce, "Ba ni prompt ɗin wannan hoton, ba ni prompt, ba ni prompt na wannan hoton, wannan hoton." Kamar yadda kuke gani gashi, shi sai ya ce zai rubutu. Prompt fa na ce bani, ba a hoto nake son ya bani shi ba, sai in ce mai a text nake so. Akwai abubuwan da ya kamata mu laƙanta, kun gane? Ba ni text, ka rinƙa sa text prompt na wannan hoton, shine zai ma rubutu. Kun gani? Kun gani? Na saboda ban sa text ba. Kun gane? Saboda ban sa text ba. Gashi yanzu kun ga ya bani shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na kwafe shi yanzu haka. To yanzu idan na kwafe shi haka kuma na koma cikin Gemini, kun ga shine mutane suke baku abun nan, ya yake da suna, suke baku prompt. Da ka shigo cikin Gemini misali ka taɓa shi haka, sai in taɓa wannan hoton nawa misali da kuke gani haka, gashi. Bayan na taɓa shi haka, kai ko ma mai hulan na sa fa zai yi. Bari mu gani mu sa muku mai hulan. Za a cire shi ne a sa mana abin da ya kamata. Bari in sa mai hulan ma ku gani. Gashi kuna ganin na sa mai hular ko? Saboda kada in baku wahala cire hula. Ga nan kuma na sa muku prompt ɗin da ChatGPT ya bani, na kwafe shi gashi. Gashi kawai sai in tura shi haka. Kawai sai in tura shi. Sai in yi shiru kawai. In jira kawai ku ga abin da za a bamu. Kun gani? To kun ga nan na taho da prompt ɗin da aka bani. So haka ko da ka ga hoton wani ka kawo ma ChatGPT shi ko kawo ma kowane AI ka ce ba ni text prompt na wannan hoton, lafiya lau za a karanta ma yanda aka yi hoton, kai ma kuma ka je ka ɗaura hotonka kuma kai ma ka samu sakamakon ka. Kamar yadda kuke gani gashi. Kun gani? Gashi an bani shi exactly irin shi. So akwai abu ɗaya da zaka ce mai ChatGPT ɗin misali bayan ya baka prompt ɗin, wanda na manta ban yi shi ba, sai in ce ya mana adding, kamar yadda kuke gani. Wai nawa yake ta ƙara bani yawa. Kamar yadda kuke gani gashi. Sai in ce mai ba ni text prompt, sai in ce mai misali kamar idan wani SP kai, "Give me a text prompt for this image and make sure you add, because I want to use uploaded image as reference, make sure you add using the uploaded image as reference and add more high quality on the prompt." Kamar yadda kuke gani gashi na tura mai. Abinda nake ni can anan shine ya bani text prompt ɗin. Kun gani shi prompt ɗin ma aka ce sai ya ɗauka na gaba ake nufi. Amma da ya ji zai fahimci abin da fa kake nufi, ba wai wani abu ne ba. Da ya ji zai fahimta. Gashi nan zan rubuta muku. Lokaci ma sai ka ma manta ma yanda ake rubuta prompt ɗin. Hai. Yauwa, gashi nan zan rubuta muku misali, zan gyara mai prompt ɗin ne misali. Hannu ya saba rubuta sharp sharp. So kamar yadda kuke gani gashi, na kuma ce mai uploaded image nake so a samu gashi. To ga zai bani text prompt ɗin wannan hoton. Kamar yadda kuke gani gashi. Zai zayyana min shi gashi nan zai bani shi, kun gani, using the uploaded image as reference waye waye. To irin wannan ne ake baku a social media. Kullum shi ake baku, ake ce muku a misali za ka kwafe shi nan, sai ga an ce gashi nan wannan, sai ka ana ce muku prompt na comment section. To irin wannan ne sai ka ana ce muku prompt na comment section. Saboda kawai da ka je kai kuma sai kai rushing ka kwafi prompt, kai irin kai baka iya haɗa prompt ɗin nan ba. Saboda haka sai kawai ka dawo kai kuma kawai da ka zo sai kai gudu, sai ka rugo da gudu kawai sai ka shigo, misali sai ka shigo kawai Gemini, kai an baka prompt, kai ka samo prompt kawai. Saboda kawai sai ka shigo Gemini Kawai hoto kake so ka yi, so kawai sai ka ɗauko hotonka, dama ka kwafo prompt ɗinka a cikin, ya yake da suna, misali na kwafo prompt ɗina wannan. So kawai sai in ɗauki wannan prompt ɗin da aka bani a social media ko a ina ne wanda ya bani shi. Wani ma ka sai da prompt ɗin ma yake yi. So kawai sai ka tura kai an baka prompt za ka ƙirƙiri hoto. So gashi kawai ka ɗaura shi. Gashi kawai kana ɗaura, kawai za a ce to ka ga wannan prompt ɗin shine kawai wanda za ka rinƙa hoton da kake so. So haka abin yake, bai da wata wahala insha Allahu. Kuma shi ma nan gurin images ɗin, ina fatan za ku je ku koyi yadda ake yin shi sosai. Kamar yadda kuke gani, gashi kun ga yana an haɗa min hoto na lafiya lau irin a filin daga. So duk wanda na ba wannan prompt ɗin, shi ma yanzu ya je ya ɗaura, shi ma zai samu abin da yake so. Sannan kuma zan iya kuma komawa a cikin ChatGPT ɗin. Shi ma duk da shi ya bani prompt ɗin, shi ma ai na ƙara cewa inganta min shi, shi ma zan iya komawa ɓangare daban. Shi ma kuma zan zo kuma in ɗauko hoto na wanda nake son zan aiki da shi. Bari in ɗauko hoto na wanda nake son aiki da shi. Bari ma mu sa mai wannan mai hulai mu ga aikin da zai bamu. Kamar yadda kuke gani, gashi. Sai kawai in ɗaura mai wannan prompt ɗin da ya tsara min, gashi. Da zarar ya tsara min shi ne, sai in bashi wannan prompt ɗin, shi ma zai bani. To haka ake abubuwan, ba wani wahala a cikin shi gurin haɗa hotuna. Komai za ka iya hotuna kamar yadda muka gaya muku da wa'innan application ɗin, wanda ya kamata kowa ya fahimce shi. Kamar yadda na gaya muku, za ka iya samu kowane hoto ka gani a social media ka ɗauke shi. Ko ma rubutu ka gani, ka ga dama ka kawo ma ChatGPT shi ka ce rubuta min abin da aka, misali kana iya screenshot ɗin wani abu a social media, kawai ka zo ka baka da lokacin da za ka kwafe shi. Zo nan kawai ChatGPT, ɗaura mai wannan hoton, ɗaura mai shi, ce mai kawai abin da ke rubutun nan kawai a hoton nan kawai rubuta min shi a ƙasa. Kawai sai ya rubuta ma shi shaf shaf. Kaga an hutar da kai, kai tsaya kai ta kwafar rubutu, kai ta kwafar rubutu ƙiri-ƙiri. Kaga a hoto ne ka gan shi, kawai ka zo kuma ka abin nan. Ko kuma ka ga dama ka kawo hoto kawai ka ce yi min editing wannan hoton. Shi ma za mu yi magana kan shi yadda ake editing hotuna. Yanzu nan dai kun ga yadda muke creating hotuna ne. To shi ma za mu zo darasi na musamman wanda ake editing hotuna. Kai editing ɗin shi ka sa duk abin da kake so. Misali ka ga kaya a jikin wani, kuma kai ma kana son ka sa irin wannan kayan, za ka iya kawo hotonka kuma ka kawo hoton shi ka ce a sa ma kayan da ke jikin wannan ya dawo a jikinka. Lafiya lau zai yi. A cire min wannan mutumin da ke cikin nan gurin, a sa min wannan mutumin, shi ma lafiya lau zai yi. So ba abubuwan da ba a iya yi gurin creating hotuna da AI. Saboda haka da fatan wannan bidiyon zai taimaka muku, kuma ina son kowa yanzu ya je ya practicing, mu ga an fara haɗa hotuna. Yauwa, mu ga an fara haɗa hotuna da AI. Da haka muke haɗa hotuna, kuma za mu zo mu fara maida su zuwa bidiyo. Kamar yadda kuka sani, tafiyan nan tana da tsayi, kuma za mu rinƙa yin ta step by step domin kowa ya fahimta. Wannan shine ga nan kuma muna jira ChatGPT ya gama mana domin mu ga sakamakon da zai bamu bayan mun bashi prompt ɗin da kuma hoton da muka bashi, wanda kuma za ku iya ku je ku yi hakan, kuma haka muke son dama kowa ya fara yi. Yauwa, bari mu saurara mu gani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, gashi an kammala mun hotona. Ya kuka gan shi? Kun gani ko? Gashi nan an kammala shi, komai ya zama ready da sauran komai, duk abin da ake buƙata gashi. Ba tare da ɓata lokaci ba sai kai saving ɗin shi haka. Na manta akwai abu ɗaya da ban gaya muku ba wanda yana da muhimmanci a duk lokacin da za a yi hoto. Saboda haka ya kamata ku laƙance shi. Akwai abubuwa biyar da na ce zan zayyana muku wanda na manta ban zayyana muku su ba, wanda yanzu ya kamata in faɗi muku su, wanda ake ce musu menene, five parts of an image prompt, wanda ga su nan zan baya muku su a nan gurin. A na farko akwai subject, shi kanshi abin da kake son za ka yi ɗin. In mutum ne, yaro ne, za ka faɗi yaro, in mace ce za ka ce mace ko young waye, subject ɗin kenan. Na biyu kuma akwai action, wato me yake yi, ya yake, yana a tsaye ne, yana a zaune ne, yana da matuƙar muhimmanci bayan ka faɗi wa kake so. Misali, create an image of a young beautiful, kun ga beautiful northern Nigerian lady, kun ga lady ɗin ita ce character, da gani AI ya san mutum kake nihi, mace kuma. Kun fahimta? Sannan kuma akwai action, sai ka ce standing take ko kuma walking ko kuma driving ko wani abu. Kun ga action kenan, abin da take yana da matuƙar amfani. Location ma yana da matuƙar amfani. A gaban masallaci ne, a cikin kasuwa ne, a cikin mota ne, wannan abin shi ma yana da matuƙar amfani. Dole ka faɗi ma AI lokacin da za ka yi hoto, a ina kake son wannan character ta kasance, me take yi, namiji ne ko mace ne, yaro ne ko jariri ne ko biri ne ko kare ne ko waye da sauransu. Wannan kenan. Sai kuma style ɗin, kun gani ya kamata ka faɗi shi ma wannan.
Ya kake son ya kasance hoton? Cartoon kake so ya kasance ne? A'a, 3D kake so ya kasance ne? A'a, mai kama da zane kake so ya kasance ne? A'a, so kake kasance tamkar mutumin gaske? Shine ake ce ma ultra realistic. A yi ma shi tamkar mutumin gaske. Kaga dama kuma ka ce Pixar style, wanda Pixar style za a yi ma shi mai ƙwalaƙwalan idanuwa da sauran abubuwan na, wanda shi ma za mu zo kan darasi kan shi. Style na hotuna, za mu zo mu yi bayani kan style na hotuna kala-kala. Cartoon style ne, 3D style ne, 2D style ne, realistic style ne, shi ma za mu zo kan shi. Sannan quality yana da matuƙar amfani a hotunanka, ya kasance ka ce cinematic lighting, 4K quality, 8K quality, HD quality, Y quality, shi ma duk a cikin prompt ɗinka ana son ka zayyana shi. Sannan na ƙarshe ka ƙara da kuma aspect ratio. Aspect ratio ya kasance a tsaye kake son shi ko a kwance kake son shi ko kuma one by one kake son shi da sauran abubuwa dai, duk shi ma ya kamata mu rinƙa saƙa shi a ciki. Saboda haka shine na manta ban faɗi muku ba. Shi yasa muke cewa mutanen da suka tsaya suka kalli bidiyon mu daga farko har ƙarshe ba za su yi missing komai ba. So wannan kun ga da ƙarshe ya zo bayanin, wanda wani na san da ya fara ya ɗan fahimci yadda ake generating hotuna zai iya yanke bidiyon bai ida ganin shi ba. Wanda ko kaga wanda ya bari ƙarshe, kaga ya samu wannan sirrin na guda biyar ɗin nan da ya kamata mutum ya laƙanta a lokacin da yake ƙoƙarin ya ƙirƙiri bidiyo. Saboda haka sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Ufar. Allah ya taimaka.